بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Dangin yabo da dangin godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, wanda ya dasa da ikonsa ya kawo mu wannan lokaci a kuma wannan rana a cikin wannan wata kuma mai albarka. Alhamdulillah, yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna muku marhaban da wato shigowar wannan wata na Rajab, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alherorin da suke cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin alherorin da suke cikin wannan wata Allah ya sada mu da su, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa dai wannan wata wata ne wanda yake da tarin darajoji da tarin alherori wayanda suka kasance suke wato a cikinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake a cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji ne a cikin wannan wata 27 gare shi. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a wannan wata na wato Rajab aka haifi Sayyidina Ali bin Abi Talib. A cikin wannan wata na Rajab aka haifi Shehu Ibrahim Inyass. Alhamdulillahi, wato dai ba tare da mun nemi dogon jawabi ko kuma waɗansu bayanai na alherori da yake cikin wannan wata ba, kowa dai ya riga da ya san wato wannan wata da alherorin da yake cikinsa da kuma wato mahimmancin wato yin azumi na nafila a cikinsa, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida wato akwai hadisai da aka samu da dama da kuma wato hadiye-hadiye da ake fitarwa a cikin wato wannan wata na Rajab, da ayyuka na alherori da ake aiwatarwa a cikin wannan wata na Rajab, da kuma wato sadaka da abin da ya shafi wato fannin nafilfili da ake yi cikin wannan wata na Rajab, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya shafi sadaka na fannin yanka, da abin da ya shafi sadaka wato na fannin yanayin abin da ya shafi abin da Allah ya sare wa mutum, ko salatin annabi, ko kuma wa'insu wato a zikirori da mutum zai yi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wato sadakar da su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai hanyoyi dai da dama cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala da ake amfani da waɗannan ayyuka ta fannin wato neman biyan buƙatu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin tawassali da wannan wata da kuma kasantuwar wato samun cikin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa. Ana yin wato addu'o'i cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala akan dukkanin abin da aka sa gaba a same shi. Amma cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala a wannan bayani da zamu yi na yau, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala bayani ne wanda zamu yi shi akan abin da ya shafi wato abin da ya shafi neman arziki, neman duniya, saboda dukkanin wani alheri na duniya a cikin wannan wata ya abin alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamu yi bayani akan abin da ya shafi wato arziki. Zamu yi bayani akan abin da ya shafi arziki cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. To masha Allah, alhamdulillah, ƴan uwa, wato idan Allah ya bai mutum iko da dama akan wannan aiki da zamu bada na izawaka, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiwatar da wannan aiki, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kalli yadda arziki zai yalwatu masa a cikin dukiyarsa, sannan kuma zai kalli yacce wato yanayin rabo zai same shi ba tare da ya yi tsammani ba. Wannan aiki ne wanda ake aiwatar da shi. Idan ka aiwatar a cikin wannan wata, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to alƙawari ne, yardar Allah ne, ikon Allah ne, wata shekara wato wannan wata ba zai zagayo ba sai Allah ya azurta ka da duk yawan arzikin da ka roƙe shi, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ba mu dama har za mu fitar da wannan sirri wato ga 'yan uwa al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su amfana saboda mahimmancinsa da muke gani da kuma girmansa. To ga wanda dai Allah ya ba mu ikon aikatawa, mu za mu fitar da wannan sirri ne saboda Allah, sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabida al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su amfana, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. To alhamdulillahi, kamar yadda yake wato yanayin hamdu daban, shukuru daban, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka a gare shi, wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka da shi zai jarrabe ka. Wato alhamdulillahi, duk wanda Allah ya yassare masa wani abu na fannin arziki, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mishi ya gode masa. In bai gode masa ba kuma to zai fuskanci wato wani abu na daban wanda ba wato abin da ake tsammani ba. Ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukiya ko wani abu, to ya kula ya san kuma yanayin yadda zai kasantar da wato al'amuransa da mu'amalarsa. Misali, kana zaune ne Allah ya sa aka kawo maka ko kuma ka samu wani rabo ko kuma ka samu wato wani alheri wanda yake kamar na 5,000 ko na 10,000. Aka yi ta alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode ma Allah da ya bani wannan abu ɗin. To wannan daban. Shukuru kuma da ake nufi shine idan dai Allah ya baka ka samu alheri na 5,000 ko na 10,000, misali idan akwai wa'insu bayin Allah a wajenka, to akwai buƙatar ka cire ko 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ka babba su, su ma ka raba musu. To wannan shi ake kira da shukuru. To alhamdulillahi, ba za mu ce mun fitar da abin da muke da shi gaba ɗaya ba, amma alfarman manzon Allah wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa da muke da su, sannan kuma muka riƙe su alfarman manzon Allah, muke kuma cin gajiyar su cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Sai dai kuma gashi alhamdulillahi ba za mu ce komai ba, za mu fitar da aikin kuma mu san iya jama'ar da za su amfana ba, ba mu san iya inda abin zai je shi ba. To alhamdulillah yan uwa, don Allah, don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya samu wannan aiki ya yi ƙoƙari ya aiwatar da shi, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya sanar da yan uwa Umar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sabida wannan aiki ne mai matuƙar wato girma, sannan kuma wato wanda yake da matuƙar wato wahalar aiwatarwa, amma kuma idan aka aiwatar da shi za a samu biyan buƙata. Ba aiki ne wanda za mu ce gashi mutum kai tsaye zai samu abin da wato kamar ya buƙata na fannin yanayin wato arziki ba, a ce ka aiwatar yau gobe ka samu, ko kuma ka yi yau yau ka samu, ko kuma ka yi yau bayan sati ɗaya ka samu. Ko da yake akwai ayyuka da suke da wato alaƙa da abin da ya shafi a yi ko shekara ɗaya cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala Allah zai azurta mutum ko da wani wata ne ma ana iya aiwatarwa, ko kuma wata 6 ko wata 3 cikin amincewar Ubangiji, duk da yake akwai irin waɗannan ayyukan ire-iren su. Amma sai dai abin da yake faruwa shine cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, mu dai a abin da za mu yi bayani alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan aiki din kamar yadda muka muku bayani, idan mutum ya aiwatar da shi a cikin wannan wata, to idan wani wata ya zagayo alfarman manzon Allah, ko a ce kafin wannan watan ya dawo, in Allah ya sa da Allah ya arzuta ka da abin da ka nema na fannin arziki, in Allah ya so da. To masha Allah, alhamdulillah. Yan uwa sai a wato kula da kyau a yanayin yadda za mu aiwatar da bayanin wannan sirri sabida amfanuwarsa, kuma mutum ya ji abin da kyau, ya saurara da kyau, kar ya ta tambayar mu da neman wato a ƙara mashi bayani bayan kuma ya saurari abin. In mutum ya saurara bai fahimta ba, to sai ya ƙara saurara alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda aikin yake, ana aiwatar da shi ne da farko a kamar 7 ga wannan wata na Rajab, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana buƙatar ya zama 7 ga wannan wata an fara aikin. In Allah ya sa da cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala za ka yi alwala daren 7 ga watan kenan. Daren 7 ga watan, amma ya zama kamar ƙarfe 3 na dare, ko kuma daga ƙarfe 12 na dare, amma dai daren 7 ga watan ake buƙata. Ya zama 7 ga watan kenan za a yi lissafi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yi alwala. Idan ka yi alwala za ka zo ka yi sallah nafila raka'a 2. Bayan ka ƙidar ka yi sallama cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, A kowace raka'a da zaka yi na wannan nafila da zaka yi raka'a biyu, kowace ana buƙatar ka karanta mata Fatiha ne da inna anzalnahu. Bayan ka aiwatar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, abin da zaka yi na gaba shine alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka tashi ka ƙara yin sallah nafila raka'a, wato ana buƙatar ka sami raka'a 40 ne. Eh, raka'a 40, na'am, raka'a 40 ake buƙata alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, da Allah a riƙe wannan sirri da kyau, a riƙe wannan sirri da kyau, a riƙe shi da ƙarfi alfarman manzon Allah. Wallahi dukkanin matsala da ƙunci na rayuwa da kake ciki, ko shakka babu, alfarman manzon Allah ka aiwatar da wannan aiki. Duk yacce aka ce gashi wato al'amarin aiki ko wani abu baya tashi a gare ka, dan Allah dai mutum ya samu ya daure aiwatar da wannan aiki. Masha Allah, bayan ka aiwatar da wannan za ka yi addu'o'inka, ka faɗa abin da kake buƙata, ka faɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka karanta inna anzalnahu ƙafa bakwai. In Allah ya so idan ka karanta inna anzalnahu ƙafa bakwai cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ka tashi sai ka fara nafila ɗin raka'a 40 za ka yi. Amma a cikin kowace raka'a bayan ka yi fatiha, fatiha za ka ƙara karantawa. Eh, bayan ka yi fatiha to sai ka ƙara karanta fatiha ɗin su 41. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatiha su 41. Sannan sai ka yi ruku'u, ka ɗago, ka yi sujjada, ka yi dai raka'a, ba za ka yi sallama ba, wato a wa'innan raka'a 41 da ake buƙata ka yi raka'a 10. A misali raka'a 41, a raka'a 40 ake so a yi, amma fatiha ƙafa 40 da za ka karanta, raka'a 40, fatiha kuma kowace raka'a fatiha ƙafa 41. To ba za ka yi sallama ba, gaba ɗaya sallah ana buƙatar sallama uku ne ake buƙata a sallah, sallama uku. Idan ka yi raka'a 10 sai ka yi sallama ɗaya, sai ka tashi ka yi raka'a 20 sai ka yi sallama ɗaya, sai ka tashi ka yi raka'a 10 sai ka yi sallama ɗaya. An samu raka'a nawa? An samu sallama nawa kenan? An samu sallama uku. To alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yacce aikin yake kenan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Bayan ka aiwatar da wannan aiki a wannan dare na bakwai ɗin cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai abin da ya shafi wato yanayi na neman arziki ɗin, sai ka zauna ka yi wurdin idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba. Haka dai cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala har ka zo ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. In Allah ya so yarda, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yi wurdin ne sau 41, sau 41 za ka karanta iya bakin nan, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, sau 41. Bayan ka aiwatar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka tashi ka ƙara yin sallar nafila ɗin alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma kamar yadda ka yi na fatihan nan. Bayan ka yi fatiha haka za ka karanta wannan idza waqa ɗin ƙafa 41, sai ka yi sallah, ka yi raka'a 10, ka yi sallama, ka tashi kai 20, ka yi sallama, sai ka tashi ka yo 10, ka yi sallama, ka samu sallama uku. In ka yi sallame cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka karanta inna anzalnahu, sai ka ƙara karanta inna anzalnahu ƙafa bakwai. In ka karanta ta ƙafa bakwai cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka wato tashi ka faɗi dukkanin buƙatunka, sai ka ƙara maimaitawa cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala kamar yacce kai na fatihan can. Bayan fatiha sai ka karanta inna anzalnahu su 41. Bayan fatiha inna anzalnahu su 41, raka'a 10 kai sallama. In kai raka'a 20 sai kai sallama. In kai raka'a 10 sai kai sallama. Ka samu sallama uku. Ka kalli ya zama an samu wato sallama uku uku so uku, ya zama an samu sallama tara kenan. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka karanta, sai kai wurdin inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. In Allah ya sa da zaka yi wurdin ta a cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala tara tara sau tara. Tara so tara. In Allah ya sa da tara tara so tara. Ina fatan an fahimta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tara sai ka ƙara yin tara, sai ka ƙara yin tara, sai ka yi sau tara, sai ka ajiye, ka samu ɗaya kenan. In Allah ya so da sai ka ƙara yin sau tara, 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 ka samu tara, sai ka ajiye. To haka haka sai ka samu tara. Tara tara sau tara, to shi ma taran sau tara alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. In Allah ya so da sai ka ƙara faɗan dukkanin buƙatunka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma ana buƙatar wato idan ka aiwatar da wancan ayyuka ɗin, ko da da rana ne za ka iya ka yi wurdin nan in Allah ya so ya yarda. Ko da da daddare ne za ka iya wurdin inna hadha la rizquna ɗin, in Allah ya so ya yarda za ka yi wurdin ta kamar yadda aka yi bayanin nan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Bayan ka aiwatar, alfarman manzon Allah, idan dai dare yayi, daren 8 kenan ga watan, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ka yi wato a sallah nafila raka'a biyu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka aiwatar da wannan sallah nafila raka'a biyu ɗin, to za ka yi Allah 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 Allah, haka za ka ce so 66. Sai ka faɗi buƙatunka, sai ka yi ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so 91. Sai ka faɗi dukkanin buƙatunka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka faɗi buƙatunka gaba ɗaya cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka tashi in Allah ya da ka yi Fatiha, sai ka tashi ka je ka kwanta. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yin wannan aiki, kana yin wannan aiki har watan nan ya ƙare. Wato wa'annan wato na rako'in da kai cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala na sallolin nan sun riga da sun wadatar. Za ka ƙara yi kuma sai an je 27 ga wannan wata, sannan za ka ƙara yin aikin in Allah ya so da. To idan ka aiwatar da wannan aiki cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala zuwa 27 ga watan alfarman manzo Allah, to cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda kai na wato inna anzalnahu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala da iza waqa zuwa wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama da kuma fatihan nan. Yawwa, ina fata an fahimta. To haka za ka ƙara aiwatarwa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar dai yacce kai wancan in Allah ya so. Idan ka aiwatar sannan sai ka ƙara wurin inna haza din, inna haza la rizquna din. In ka yi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka ci gaba da yin wurdin wannan din Allah ya so da Allah Allah so 66 ɗin nan. Kuma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so 99 ɗin nan. To in Allah ya sa da zaka ci gaba da yin wurdin nan ne alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk bayan sallar isha da bayan sallar asuba san samu. In Allah ya sa da to alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan watan kuma ya riga da ya fita, to zaka ci gaba da yin wurdin kamar yadda muka bayani. Zaka yi wurdin inna hadha la rizquna din, zaka yi wurdin ta cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Zaka yi wurdin ta da daddare, zaka yi 1000, da asuba zaka yi 1000. Shi kuma wannan Allah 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 su 66 ake so ka faɗa. So 66 ake so ka faɗa in Allah ya sa da. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ana buƙatar ka faɗa so 99 alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, in Allah ya so da kamar yadda muka bayanin nan, a saurari abin da kyau, a fahimci abin, a aiwatar da aiki. In Allah ya sa da za a gode ma Allah subhanahu wataala, za kuma ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yan uwa masu albarka, a ku saka mu a cikin addu'o'inku alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna baran addu'o'i daga gare ku kamar yadda mu muna saka al'ummar sayyidina Rasulullahi gaba ɗaya cikin addu'o'in mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da koyaushe kuna cikin addu'o'in mu in Allah ya sa da kuma muna baran addu'o'i a gare ku alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, in Allah ya sa da kuma kamar yadda muku bayani, in Allah da duk wanda ya aiwatar da wannan aiki ya ci gaba da yin wa'annan wurdi din cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Ana buƙatar dai kai tayi ne, kai tayi inna hadha la rizquna da kuma shi wannan Allah Allah din ana buƙatar kai tayi san samu har ya zama wato watan ya zagayo in Allah ya sa da kana yi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama dai idan dai an samu wato tsaiko ma, to ya zama dai ba daga gare ka ba ne, ya zama ko mantuwa ko wani abu irin haka alfarman manzo Allah. In Allah ya so da dai kamar yadda muka muku bayani, ko mun yawan arzikin da ka roƙa wajen Allah subhanahu wataala, zaka kalli Allah zai kawo maka da fannin da baka tsammanta ba in Allah ya so da. Imma ya zama wani zai zo shi maka kyauta ko sanadi ko dalili ko kuma wani aiki da zaka samu wanda zai zama maka sanadin arzikin, Allah dai zai kawo maka sababin arziki in Allah ya so da. In ma ka samu a ƙasa ko ka tsinta ko kuma ka same shi dai, to sai dai ta inda Allah ya kawo maka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai ka kalli wannan bayani da muka yi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. To Allah da ya taimake mu, Allah ya datar da mu in Allah ya sa da kuma kamar yadda muka muku bayani alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi wato na fannin wata shida ko kuma shekara in Allah ya sa da ko wato abin da ya shafi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala a ko shekara ko.
Wata 6 ko wata 3. To wannan cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala, wato ka fannin samun arziki din kenan. Shi kuma wannan daban ne cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala, saboda akwai wanda irin haka din sukan tafiya ne da hadimai cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala. Akwai wanda yake tafiya aikin tare da zobe ne, ko kuma wanda yake tafiya cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala kawai hadiman za su bibice ka ne cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. To in Allah ya so da dai wannan shine aiki na neman arziki cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala, a azurta a duniya sannan kuma azurta a lahira, alfarman manzon Allah. To daga sanda Allah kuma Subhanahu wataala ya baka wannan kuɗi din, to abin da ake buƙata kamar yadda muka muku bayani shine ana buƙatar shukuru, a gode ma Allah Subhanahu wataala shine abin da ake buƙata. Ya zama wato kana wato alheri da arzikin naka, ya zama kana alheri da abin da Allah Subhanahu wataala ya yassare maka na fannin arziki din. To in Allah ya so da zaka kalli ƙari kuma zaka ta samu samu ba zai yanke maka alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum arzikin ka ba zai rinka ci. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ɗan uwa kuma kar a manta cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala ayi ƙoƙari wajen yaɗa wannan saƙo, ya ayi ƙoƙari wajen yaɗa shi, a yayyaɗa wa ƴan uwa al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a tuttura cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala. Kuma ga wanda zai yi tambaya ko kuma saƙon zai same shi bayan wannan wata ya riga da ya wuce, to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a wani wata ne ma zaka iya ka aiwatar da wannan aiki, amma dai ga ainihi wato watan da ake so a fara aikin. Ina fata an fahimta. Idan akwai wanda saƙon ba zai same su ba har sai ma wato wannan watan ya wuce, saboda ana samun irin haka. Wani zai samu saƙon a yau, wani kuma zai samu saƙon sai watan ya wuce, wani kuma zai samu saƙon har sai wato wannan ɗin ya abuna. Amma in Allah ya so da duk wanda dai Allah ya sa ya samu saƙon nan, to cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala sai ya ƙoƙari ya sanar da ɗan uwan shi gabanin a ce wato watan ya riga da ya wuce. Ya alfarman manzon Allah Subhanahu wataala. To masha Allah, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya so da cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wataala, in Allah ya so da duk wanda ya aiwatar da wannan aiki zai kalli ikon Allah, zai kuma samu biyan buƙata akan da aikin da ya aiwatar in Allah ya so da. Masha Allah, alhamdulillah. Daga naku ɗan uwanku in Allah ya so da masoyinku, masha Allah, alhamdulillah. Ga wanda ya fahimci wani bayani da aka yi ba, in Allah ya so da ko kuma yake neman wani bayani ko kuma yake buƙatar wani wato sirri in Allah ya so da ko wani abu da ya shige masa duhu, alfarman manzon Allah sai ya tuntuɓi wannan lambar waya in Allah ya so da 09019009946, 09019009946, 09019009946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Ayi ƙoƙari a yaɗa wa 'yan uwa al'ummar Sayyidina Rasulullahi su amfana. Masha Allah, alhamdulillah.